Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kallabi, amma yanzu ga labaran.
Saurai, assalamu alaikum, ga cikakkun labarun. Gwamnan lardin Belgorod a Rasha, Vyacheslav Gladkov, ya ce makamin artillery da mayaƙan Ukraine suka harba yankinsa sun kashe mutane biyu kuma suka raunata wasu ƙarin mutanen guda biyu. Lardin Belgorod na kan iyakar Ukraine da Rasha, kuma farmakin da aka kai babu ƙaƙƙautawa ya sanya hukumomin yankin kwashe kimanin mutane 5,000 daga ƙauyukan lardin a shekaran jiya Juma'a. Magajin garin lardin Valentin Demidov ya ce an samar da matsuguni ga waɗanda aka kwashe ɗin a tsakiyar birnin Belgorod. A Sudan kuma ana ci gaba da musayar cilla rokoki ne tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna a babban birnin ƙasar Khartoum a daidai lokacin da rikicin ya shiga mako na takwas. Ganau sun faɗa wa kamfanin dillancin labaru na AP cewa bam ya faɗo a kan fararen hula a yankin kudancin birnin, yayin da rahotanni ke cewa an harba makamin atilare a ɓangaren arewacin birnin na Khartoum. Mazauna birnin sun ba da labarin cewa mayaƙan ƙungiyar RSF ta Muhammad Hamdan Dagalo sun harbo wani jirgin yaƙi rundunar sojojin gwamnati wadda kwamandan rundunar Janar Abdul Fattah al-Burhan ke jagoranta. Adadin mutanen da suka mutu ya kai 15, ciki har da jami'an tsaro biyu, yayin da aka kwashe kwanaki da dama ana aron gama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan shugaban 'yan hamayya na ƙasar Senegal, Usman Sonko. Gwamnatin ƙasar ta ce rikicin ya ci gaba da afkuwa a wasu birane na ƙasar ya zuwa ranar Juma'ar da ta gabata, inda masu zanga-zangar ke jefa duwatsu da ƙona motoci da cibiyoyin cinikayya, lamarin da ya sanya 'yan sanda da sojoji suka yi amfani da hayaƙi mai sanya hawaye domin tarwatsa su. Kotu ta yanke hukuncin ɗauri ga Usman Sonko a ranar Alhamis da ta gabata saboda laifin rashawa, sai dai kotun ta wanke shi daga zargin yi wa wata mata fyaɗe. Labarun na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministan harkokin sufurin jiragen ƙasa na Indiya, Ashwini Vaishnaw, ya ce tangarɗa da aka samu a layin da ke samar da lantarki ga injina shine musabbabin mummunan haɗarin jirgin ƙasa da ya wakana a ƙasar shekaran jiya Juma'a, wanda ya hallaka mutane 300 yayin da fiye da 1,000 suka jikkata. Mr. Ashwini ya faɗa wa gidan talabijin na ƙasar a yau Lahadi cewa binciken da za a gudanar shine zai fayyace waɗanda ke da hannu a kan batun da kuma dalilansu na yin hakan. Ya ce bayan kammala bincike za a yi bayanin musabbabin haɗarin a hukumance, amma dukkanin bayanan za su samu ne bayan an ƙarƙare ayyukan ceto da ba da agaji. Hukumomi a China sun ƙara tsaurara tsaro akan hanyoyin shiga dandalin Tiananmen, inda masu rajin demokaradiyya suka yi gangami a shekarar 1989. A cikin wata sanarwa, rundunar 'yan sandan ƙasar ta faɗa jiya Asabar cewa ta kama mutane huɗu bisa zargin su da ƙoƙarin da fitina da yin ayyukan da suka ci karo da muradun ƙasa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan abin da ya shafi sauyi ko ɗumamar yanayi da kuma uwa uba fannin noma da kiwo, wanda ni Nasiru Sani zan gabatar. Shirin a wannan mako zai yi dubi ne game da yadda hukumar kula da harkokin yanayi ta ƙasa a tarayyar Najeriya ta ankarar da mazauna wasu jihohin arewacin ƙasar dangane da mamakon ruwan saman da ake sa ran zubawa nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A cewar hukumar, wacce kan yi hasashen yadda yanayi zai kasance a ƙasar, tuni na'urorinta suka hango alamomin tsawa da walƙiya a yankunan jihohin Borno da Taraba da Gombe da Bauchi da kuma Kano. Wannan hasashe na zuwa ne yayin da har yanzu wasu al'ummomin ƙasar ba su gama farfadowa daga ɓarnar ambaliyar da ruwa ya musu a damunar bara ba. Farfesa Dije Bala, malama a sashen nazarin kimiyyar muhalli a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ta yi tsokaci kan wannan hasashe.
To, wannan gargaɗi dai ya zo a lokacin da ya kamata ya zo shi, saboda muna fuskantar shigowar damina da lokacin da aka fi samun ambaliya. To, shi ambaliya yakan faru ne, akwai wanda ƙaddara ne haka Allah ya so, Akwai kuma wanda ayyukanmu na mutane yake kawowa. To mu a nan arewa yawanci za ka ga bamu da manyan tafkuna ko teku ko koguna a nan arewa, amma mukan samu ambaliya. To da yawa abubuwan da suke kawo mana ambaliya a nan arewa shine cikewan kogunanmu saboda zaizayen ƙasa da kuma iska da yake ɗiban ƙasa, sheet erosion kenan, yana cike mana koguna. So in aka yi ruwan sama mukan samu storm flooding, that is shine storm flooding, ruwan sama da yake zuwa, koguna sun riga sun ciccike, dole ruwan nan ya nemi inda zai tafi. To mukan samu haka musamman a kaman a nan Bauchi mukan samu, kwanan baya an samu ta Alkaleri, ta Gamawa, ta Itas, duk an samu ambaliyar ruwa. Abubuwan da suke kawo mana yawanci a nan arewa, banda su wannan kaddara wanda Allah dama ya ajiye, akan samu hanyoyin ruwanmu wanda aka yi da kuma wanda dama can yana nan an cike su da shara. So dole in ruwa ya zo ya nemi inda zai shiga, yana kawo mana ambaliya. So abinda shawarar da nake bayarwa shine kada a zuba shara a hanyoyin ruwa. In kuma yanzu an riga an samu, akwai abin da muke kira desilting. Maza a yi ƙoƙari a fidda shara daga cikin hanyoyin ruwa, da wanda aka yi da wanda dama can yana na natural wanda artificial, duka a ciccire sharan da aka fitar. A nemi hukumomin da suke da alhakin kau da wannan shara su kau da su tun cikin damina bata shigo ta yi nisa ba, don kan ruwa ya wanke sai daɗa cike lambatun wanda zai kawo mana ambaliya.
Sanarwar da hukumar hasashen yanayi ta Najeriya ta bayar ta yi nuni da cewa yanayin kaɗawar iskar damuna ya nuna wannan yanayi zai faɗaɗa har zuwa jihohin Plateau, yankin birnin tarayya Abuja da Nasarawa da Jigawa da Adamawa da Yobe da Kaduna da Katsina da sauran jihohin arewacin ƙasar. Haka kuma, hukumar ta NIMET ta yi kashedin cewa a damunar bana ana sa ran samun iska mai ƙarfi gabanin saukar ruwan sama, inda ta jawo hankalin jama'a su nisanci zama kusa da turakun lantarki da bishiyoyi don gudun faɗowa a kawunansu. Malam Sadisu Adamu, wani wanda ya taɓa fuskantar matsalar ambaliyar ruwa a baya, ya ɗora alhakin faruwar matsalar kan jama'a.
To wani al'amari yana da sarƙaƙƙiyar gaske wajen tunkararsa. Dan idan ka tsaya kalli yadda arewan ke, wato nan arewacin Najeriya ke ciki, shine musamman galibi inda ake samun matsala ta ambaliyar ruwa, zaka ga ƙauyuka ne da suke gaɓar kogi. Zaka ga ƙauye ga baki ɗaya, ni abin yana ban mamaki. Sai ga mutane an tare asalin dab da bakin kogi ake zuwa a yi gine-gine, a yi gidaje. To kuma akasari su mutane da suke irin waɗannan wuraren suna da wani imani da suka yi akan wani abin da ya shafi al'ada, cewa idan suka bar irin waɗannan wuraren za su iya samun matsala. Kuma gwamnati ta yi yunko nan Bauchi yanzu in ka ɗauki nan jihar Bauchi, an yi yunƙuri akwai wani ƙauye da ake ce masa Dindima, da kusan shekaru 4 ruwa ya zo ya afkawa garin, ya shanye komai, ya rusa gine-gine da sauransu. Aka ce wa mutanen, in aka ce su matsa su za ku su koma can sama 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 can can su bar bakin kogin, za su yi? Suka ce eh. Ana gama komai da komai da ruwa ya janye aka samu abin nan, an yi an yi sun gagara su canza. Kuma ita gwamnatin ya kamata a ce da ta rufe ido ta sa shuni a fuskarta, irin waɗannan wuraren duk ta canza musu matsuguni. Kowa kam duk wanda yake yankin bakin kogi yakan san lokacin da ake samun cikowa. To gabanin lokacin fara samun cikowa ɗin nan, kamata ya yi shine duk su tattara na ya nasu ya nasu a koma ta can inda ruwan ba da kusa da kogi ba. Su ɗan dai ta ma kan tudu ne su koma, ya zama cewa sun nisanci kogin, saboda duk abin da ake yi wa rayuwa ake wa rai ake yi. Yau ina me alfanu kana nan kana gudanar harkokinka, ruwa ya zo ya tafi da dukiyarka, har hasali ma har da rayuka? Kaga an yi ba a yi ba kenan. Tunda kuma nan babu wani uzuri. Me yasa na ce babu uzuri? Shine da kamar ba an karar da kai ba misali, sai a ce abin ya zo muka Bagatatan. To amma an karar da kai aka ce maka lalle lalle za a iya samun yiwuwar ambaliyar ruwa, kuma kai a garinka ka san lokacin da aka fi yawaita samun ambaliyar ruwa. To gabanin lokacin yana da kyau a tattara a fara kintsi tun daga yanzu.
Hukumar ta NIMET ta shawarci matafiya musamman a motoci da jiragen sama su riƙa sanin halin da yanayi ke ciki gabanin kama hanya. A gefe guda kuma, Malam Muhammad Abdul, masani kan harkokin muhalli, ya bayyana takaici kan yadda jama'a da dama ke yin biris da dokokin muhalli, inda su da kansu ke haddasa matsalolin muhalli a yankunansu.
Abin da zai baka mamaki da al'umma shine an gwamnati hakkinta ta samar da hanya da kuma magudanar ruwa. Su kuma al'umma hakkinsu ne su dinga kiyayewa da kulawa da wannan magudanar ruwa. Amma abin da zai baka mamaki sai ga kan titi ramin magudanar da ke gefen titi duk an cika shi da datti. Kuma kowane sako, kowane lungu, in ka je anguwan masu ilimi da anguwan da masu mutane haka dai barkatai haka ake. Ya kamata mutane su ja su ma kansu faɗa. Wannan abin ya fi shafan talakawa. Idan ambaliyan nan ya zo, gidajen da ba a gina su da ƙarfi ba da bulog na zamani da sauransu shi ya fi shafa. Kuma su ne da ka je ka samu ga gwata, ga shi an zuba shara ta ko ta ina, ba a tsabtace muhalli. Wannan shine babban matsala. Bangaren al'umma kenan. Ita kuma gwamnati ya kamata da duk wani dokan da ake da shi na tabbatar da cewa mutane al'umma sun tsaya wajen kula da muhallinsu. Kuma duk wani wanda aka kama shi yana zuba shara ko kuma wani datti a cikin magudanar ruwa, wala kamata a hukunta shi. Saboda abin in ya zo shi ruwa yana da hanyarsa.
Kamar ba ga ita gwamnati tana da laifi, saboda akwai wuraren da ya kamata a ce wurare ne na jama'a masu yawa, amma sai ga babu wani waje da aka keɓe shi don zubar da shara ga waɗannan al'ummar.
To ko da an samar da guraren shara, za ka samu yana wani guri ne can mai nisa. Ka fahimta? Ya kamata a samar a sake zama da masu unguwanni da masu dakatai, ba ma sai cikin gari ba, har ƙauyuka, duk inda aka san ya kamata a tsaya a yi wannan abin shine su ita hukuma gwamnati koda tana da laifi, tana da kuma aiki a kanta. Ita ne kamata ta ƙara samar da gurare isassu, ko da a tsakanin gidajen al'umma ne, a samar da gurin da za a ware shi na zubar da shara, kuma a tabbatar da cewa masu sharan nan suna bi unguwa unguwa suna kwashe shi.
Kasancewar hukumar mai kula da sha'anin hasashen yanayi ta Najeriya ta yi wannan hasashe, tuni hukumomin abin da ya shafa suka shiga shirin tunkarar lamarin. Farfesa Dije Bala ta bayar da wannan shawarar musamman ga yankunan da ake sa ran aukuwar ambaliyar.
To in dai har Allah ya sa aka samu ambaliya, a yi ƙoƙari a je kan tsibirai, a koma inda ruwa ba zai shanye kan gurin ba, ko kuma a tashi daga hanyoyin ruwa. Masu noma kada su noma a kan hanyar ruwa, saboda yana iya yiwuwa ruwan ambaliyan nan in ya zo ya wanke musu amfanin gonarsu ya tafi da shi. Na san an samu haka a ƙasan Alkaleri Local Government ta wajen ƙasashen Duguri, wajen Gajin Duguri, inda ruwa ya kwashe daga River Gaji, ya kwashe gonaki gaba ɗaya, su ayaba, su shinkafa, su wane, duk ruwan ambaliya ya kwashe. Amma da an fiffidda hanyoyin ruwa yadda ya kamata, wannan ambaliyan da bai auku ba. So in eriyan ku dama kun saba kuna samun wannan consistent ambaliya din akai-akai, sai ku yi ƙoƙari a kauda duk wani abin da zai tare hanyar da magudanar ruwa ne, saboda a guji aukuwan shi. Shawarar da nake ba da mahukunta tukunna tun farko, yanzu a yi mobilizing mutane, a wayar musu da kai, a fiffidda duk wani abin da ya kamata a fitar. Waɗanda suke da hakkin kawarwa su yi ƙoƙarin kawarwa. Don na tuna lokacin da nake BASEPA, kamun damuna ta faɗi wata ɗaya ko wata 2, mukan yi abin da muke kira da silting exercise. Duk wani hanyar ruwa za mu muna fitar da dattin da yake toshewa, mu kira a kwashe su. Waɗansu kuma shagunan da suke kan titi, kowa za a bashi abatement, ku fidda sharan ku da yake cikin hanya magudanar ruwa, a fidda shi, aka a zo a kwashe. To ni shawaran da nake bayarwa, a yi ƙoƙari tun yanzu, tun daga damunan ta faɗi, a yi ƙoƙarin fitarwa, Ana kwashewa ana tafiya da su. Su kuma waɗanda dama suka saba samun ambaliya ɗin nan, su yi ƙoƙari duk wani abu mai mahimmanci wanda suka ga ruwa zai ɓata a kau da shi tun yanzu.
A halin da ake ciki, mazauna yankunan da ake hasashen samun wannan ambaliyar ruwa sun ci gaba da zama cikin shirin ko ta kwana gabanin aukuwar wannan babbar matsala. Tuni mazauna garuruwan da ake hasashen faruwar ambaliyar suka kafa ƙungiyoyin aikin gayya don share hanyoyin ruwa da kan haddasa matsalar. Malam Ahmad Muhammad Ahmad na daga cikin mazauna yankin da ke makwabta da manyan hanyoyin ruwa a jihar Bauchi. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda suke kallon wannan lamarin.
Gaskiya wannan abu ne mai tsoratarwa, kuma abu ne wanda ya kamata duk wani magidanci ko kuma wanda yake wannan jihar da aka ce wannan abu zai faru ya zama ya ɗau mataki na shiri da kariya, domin an ce dole mu tashi mu gyara hanyoyin ruwanmu. Dukkan abubuwan da muka san muna yi wanda yake kawo cikas ma magudanun ruwa ya kamata a tashi a gyara. Kuma alhamdulillahi wasu unguwanni sun farga, nake ji sun ji wannan labari da aka bayar ne na hasashen yanayi. Don na ga magidanta yawancin hanyoyin ruwan da yake unguwanni, za ga magidanta sun ɗauki nauyi suna tonewa, suna kwashewa, suna tara a gefe. Kamar akwai wani anguwa a cikin garin Bauchi na Ɗanjuma Goje, akwai na Yakubu Wanka, akwai ta hanyar railway da wasu unguwanni za ga hanyar Jahun suna shiga magudanan ruwan suna ta kwashe ƙasa, suna fito da dattin da ya toshe hanyar ruwa. Wannan kuma suna kiran hukumar BASEPA tana zuwa tana kwashewa, hukumar kula da muhalli na jiha. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce abun ayaba. To amma fa babban shine akwai magudanun ruwan da suka manya-manyan magudanun ruwa da suke wucewa ta wajen Central Bank ta cikin sakatariya. Ai za ka iya tunawa akwai wani wajen da babban hanyar mai na NNPC, saboda ambaliyar ruwa da ya zaizaye ƙasan wajen ya fito da pipe ɗin a fili har mutane suka je suka fasa suna ɗiban mai a wurin. To wannan abu ne wanda ya kamata a ce gaskiya gwamnatin tarayya mu ta kawo mana ɗauki ta wajen hukumomin jihohinmu domin a samu a ga inda za a gyara wannan hanyar ruwan wanda komin yawan ruwa ba zai shafi ya ci gidajen mutane ba. Ai in ka shiga jihar Gombe a nan arewa maso gabar da ba wanda ya kai jihar Gombe irin wannan yanayi mara muni mai muni na zaizayen ƙasa saboda ambaliya. To amma an bi hanyoyin ruwan duka an gina, wani waje zaka shiga da tifa maka tafiya na mil 2. An masa siminti ta kowane gefe da gefe, an gyara shi, an ƙarfafa shi. To amma gaskiya mu a nan muna neman wannan irin ɗoki.
Hakanan kuma Malam Ahmad Muhammad Ahmad ya jawo hankalin jama'ar da kan miƙe ƙafa don jiran gwamnati ta yashe musu magudanan ruwa da su canja tunani. Yana mai cewa lokacin irin wannan sakankancewa ya wuce.
Su waye gwamnati? Ai al'umma su ne gwamnati. Mu mutane mu ne gwamnatin ai. Duk abin da zaka ce kai zaka tsaya wai sai gwamnati ta zo ta maka, to gaskiya akwai kure a wannan al'amari. Gwamnati tana iya bakin kokarinta, kuma ba komai za a ce za a bar ma gwamnati ba. Akwai mutanen da ana ruwan ma a unguwanni, Malam Ibrahim, za ga sun fito da shara lokacin da ruwa ke wuce ƙofar gidan ba a yi ta zuba, kuma wannan sharan ya riga ya ruɓa ya zama guba wanda yana bin ƙasa zai ƙasan zai kawai. Saboda a ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo taɓarɓarewar muhalli, sharan nan da ka gani in ya zauna ya daɗe ya wari ya ruɓa ya gumɓasa, to yana cikin abin da ke kawo taɓarɓarewar muhalli. Kuma mutane gaskiya suna irin wannan abu, amma maganan gaskiya shine su daina kuma a bari yin wannan abu, saboda wannan abu yakan taimakawa wajen kawo gurɓacewar muhalli ma bayan ambaliyar ruwan da za a yi. Bayan tona magudanar ruwa ma yana cin ƙasa, in ya bi jikin ginin ɗakin ka da wannan sharan ya bi, wallahi in dai ba ginin mai ƙarfi ba ne zai block ɗinka ko zai ƙasar ka ya rusa maka gini. Mutane suna kama abin gwaninta ne, maimakon a ɗiba aka wajen da gwamnati ta tara domin a tara sharan a dinga kwashewa, sai a dinga ɗiba na ɓoyewa a gida, ana yin ruwa, ruwa na kwararo ko sai a dinga fitowa ana zuba shara. Wannan abu ne mai muni kuma ya kamata kowa ya daina. Kuma jiran a ce sai gwamnati ta yin nan, to wallahi duk wanda ya ce zai jira sai gwamnati ta yi ne, gwamnatin nan tana iya ƙoƙarinta, amma abin shine ka fara ɗaukan matakin farko. An ce tafiyar mil 1000 da taku ɗaya yake farawa.
Ita kuwa Hajiya Maryam Kobi, wacce ita ma ambaliyar ruwan da aka yi bara ta shafa, ta bayyana damuwa a kan halin ko in kula da mutane ke nunawa game da batun ambaliyar ruwar. Kana ta jawo hankalin jama'a da su yi abin da ya dace don kaucewa fuskantar matsala irin wannan.
A gaskiya lokacin da masu hasashen yanayi da suka yi hasashe kan cewa jihar Bauchi tana cikin jihohin da za su fuskanci wannan ambaliya na ruwa, ban ji daɗinsa ba.
Amma kuma mu ma muna da rawan da za mu taka a matsayinmu na cikakkun 'ya'yan jiha. Musamman waɗannan kwalbatoci da gwamnati ta yi, ta yi shi ne domin ruwa ya zo ya wuce. Amma sai ka ga 'yan uwanmu mata da magidanta, idan sun ga hadiri ya taso, sai a ɗauki shara a zuba a kwalbati. To akwai gurin da idan sharan ya je zai tsaya, sai ruwa ya wuce, sai ya bar sharan. To irin wannan sai kaga ambaliyar ruwa ya shigo cikin gidajen mutane ko gonakin mutane. Sannan akwai waɗanda suke yin gine-gine akan hanyar ruwa. Wani zaka ga ya zo ya yi gini, an ce masa nan kan hanyar ruwa ne, sai kuma ba zai ɗauki shawarin da aka bashi ba, sai ya yi wannan gini akan wannan hanyar ruwan. Kaga idan ruwa ya zo dole zai yi wa kansa hanya. Sai a ce Allah ya aiko ibtila'i, alhali kai ka ɗora wa kanka wannan jarabawa. Kira da zan yi a nan ga magidanta da mata da matasa da yaranmu da dukkan dai wanda yake da abin da zai iya yi na kawo ingantaccen rayuwa cikin al'umma, ya kamata mu saka hannu domin ganin wannan damuna ta zo cikin nasara, ta wuce cikin nasara. Wannan hasashe da aka yi jihar Bauchi za ta faru, ko dan duk abin da Allah ya aiko shi to ba za ka hana shi faruwa ba, amma in aka yi addu'a zai zo a taƙaice.
Da yake jihar Bauchi na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da hasashen ya nuna za a yi ambaliyar, Hajiya Maryam Kobi ta buƙaci al'ummomin yankuna da aka saba yin irin ambaliyar ruwa a jihar su ɗauki dukkan matakan kariya don rage tasirin ambaliyar ruwar idan ta auku.
Gaskiyar magana shine a nan jihar Bauchi akwai ƙananan hukumomi guda biyu wanda kaga jiya an ɗan yi iska an samu ruwa a wasu ƙananan hukumomi, Darazau da ƙaramar hukumar Misau. Wallahi su ma iska ya zo ya yaye musu gidaje, sannan an samu ambaliyar ruwa a cikin gari har gidajen mutane. Zaka ga mata da yara, ruwa ya kawo gwiwan mace, ruwa ya kawo kusa da ƙirjin yaro a cikin gida, ruwan har ya zo ya same su. Kuma wannan yana da nasaba ne da gine-ginen da aka yi akan hanyar ruwa. Shi ruwa idan ya zo shi yake yi wa kansa hanya, ba sai an masa hanya ba.
Menene shawarar ki ga mutanen waɗannan ƙananan hukumomi?
To gaskiya a shawarin da zan ba su, duk lokacin da aka ce maka nan hanyar ruwa ne, kar ka kusanci wurin ma. Shine magana ta domin Allah, kar ka ma kusanci wurin, saboda idan irin al'amari irin wannan ya zo ba zai shafe ka ba. Dan akwai gidaje da yawa wanda hakan bai faru da su ba, amma ya faru da wasu gidajen. To hakan yana da nasaba ne da kin ɗaukan shawara da ake yi. To shawara ta a nan da zan ba su shine su yi ƙoƙari su tsaya tsayin daka su kauce wa shiga hurumin ruwa, domin ruwa idan ya zo zai yi wa kansa hanya.
Hukumar ta NIMET ta shawarci dukkan masu ruwa da tsaki kan muhalli, shugabannin al'umma da sauran jama'a su yi zaman shirin ko ta kwana tare da ɗaukar matakan da suka wajaba don kare hasarar rayuka da dukiyoyi idan aka yi wannan ambaliya. Mai sauraro, da wannan muka kawo.